Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV. Jakadiyar Arewa TV tasha ce wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na cikin masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood. Yau ma Jakadiyar Arewa TV tana ta ɗauke da wani labari na ban al'ajabi na wani matashin jarumin mawaƙi wanda yanzu haka yi wata waƙa wacce ta yaɗe ko'ina, wanda kuma ya bada mamaki, wanda ake ganin kamar ɗan ƙasar Najeriya ma wanda ya kasance baƙar fata ba zai iya irin wannan fasaha ba. Wacce waƙar da ya ta nan ƙasar ta shiga ƙasashe daban-daban hatta na farar fata. To don jin waye da kuma sanin yadda labarin yake da kuma sanin mai waƙar ta zo da shi wannan waƙa wacce muke bayani a kanta, sai ku fara danna mana subscribe tsidin kafin mu tsinduma cikin labarin, ku kuma danna mana ƙararrawar sanarwa. Ta nan ne kaɗai muke ƙara samun ƙarfin gwiwa sanar da ku sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. Babu shakka wannan jarumin mawaƙi mai tarin hazaƙa ya yi wata waƙa wacce ta ya matsa hazo, wanda ya daɗe da ɗan yinta, ina ganin at least ya samu kamar kimanin half months kuma, amma har yanzu ba a daina sauraron waƙar ba, duba da yanayin irin yadda ya zo mata da abubuwa daban-daban yayin da ya zuba ta ta yi mugun daɗi, wanda ba ɗan ƙanƙanin daɗi ba, wanda ta bar nan ƙasar ma ta je sauran ƙasar su wa da dama kamar haka, kamar su Kamarin, su Chadi, su ma Nijar. Wato wannan ƙasa, wannan waƙa ba kowace waƙa ba ce sai waƙar wacce Ado Gwanja yayi, wanda ta kasance yanzu haka a TikTok ita ce nan take trending, wacce kuma waƙar ta ya ƙalubale musamman wajen maza, haka zalika kuma wajen mata, wanda su matan ma sun fi amfani da waƙar dangane da cewa dama shi Ado Gwanja tun farko ya nuna cewa shi fa na mata ne, kuma duk abin da zan yi domin su yayo, babu ruwan maza da sha'aninsa. Sai dai kuma idan mun bincika wani ɓangaren mun gano cewa lallai fa ita wannan waƙa matan su ma suna challenging a kanta. Bi ma'ana challenging ɗin da suke a kanta shine ta sa mutane da yawa sun burkice dangane da yanayin mamin ɗin da ake yi akan waƙar. Kowa yana so ya ga yi ne gwani a cikin mamin ɗin da ake yi a waƙar, musamman mako a wannan manhaja ta TikTok. Tilas ne mu faɗa kuma tilas ne mu yaba wannan matashin mawaƙi yayin da koda waƙar ta kasance challenging a bakunan mutane. To mu dai gaskiya tunda dai yayi kuma an gani ta yi kyau, wanda wasu da dama suke cewa ba ta yi kyan ba, wasu kuma suke cewa ta yi kyan. To tunda dai waɗanda suke cewa ta yi kyan sun fi ƙarfin waɗanda suke cewa ba ta yi kyan yawa ba, dole ne mu dai mu sara wannan matashin mawaƙi Ado Gwanja. Duba da cewa dama gwani ne ɓangaren waƙar, ba wai wannan ce waƙa ta farko wacce ta yi trending ba a ƙasar Najeriya, har kuma a ƙasashen wajen waɗanda ba su kasance Najeriya ba. Mutane da dama suna jin daɗin wannan waƙa yayin da kuma wasu ba sa jin daɗin ta, saboda abin da ya sa sun ce ai mata aikewa ba wai su ba. Duk da dai kuma a cikin waƙar idan mun saurare ta da kyau za mu ga cewa ai ba wai mata yawa ba ko kuma maza. Hide ya yi waƙa ne kawai irin ta nishaɗi da kuma irin wahalar da ya sha a rayuwa kafin a san shi kuma kafin a ji shi. Ya bayyana irin wannan manufar wacce take ta daɗe a zuciyarsa ta fannin waƙa kenan, ya fito ya bayyana ta. To yayin da bai fito ya ce shi da mata yake ko kuma maza ba, to wannan waƙa dangane da haka ne yasa take daɗi kuma ya ɗan haɗa ɗan habaici haka kaɗan. Su kuma dama matan TikTok sun fi son ɓangaren waƙa wacce ta kasance da ɗan habaici saboda suna da abokan faɗa musamman kuwa a cikin manhajar ta TikTok. Sai dai masu karin magana sukan cewa idan za su yabi mutum, hi inda mawaƙin ya yi wulaƙanci ba wai ya tsaya iya ɓangare ɗaya ba ne a waƙar. Ɓangarori daban-daban ya taɓo a waƙar. Ya taɓo ɓangaren habaici, ya kuma taɓo ɓangaren wahalar da ya sha a rayuwa, ya kuma taɓo ɓangaren jin daɗi na rayuwa yanzu yadda ya tsinci kansa. Kuma waƙa ce wacce ta samu kiɗa daidai gwargwado wanda ko kai da baka rawa idan ka ji za ka iya taka rawa a dangane da waƙar ta, wato War. Ita fa War gaskiya waƙa ce wacce ta samu farin jini wanda ba kowane mawaƙi ba ne a 'yan kwanakin nan yi waƙa wadda ta karɓu kamar shi. Kai ni zan iya cewa ma babu, tunda dai na ƙara nazari na akan hakan. To amma kai mai tambaya au kai mai saurare na yau da kullum, to za mu kawo tambaya wajenka idan kana ganin akwai wata waƙa wacce take trending kamar War yanzu.
Muna jiran ra'ayinka ta comment section, muna kuma jiran liking ɗinka dangane da irin abubuwan da muke kawo maka, ka nuna mana cewa suna nishaɗantar da kai. Ta nan ne kaɗai kake iya ƙara mana ƙarfin gwiwa kawo muku wasu sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. To, fatan mu a nan shine Allah Ubangiji ka ƙara mana ƙarfin gwiwa akan abin da ya kasance na alkhairi ne. Shi kuma wannan mawaƙi masoyan za su iya cewa Allah ya ƙara mai ƙarfin gwiwa har ma maƙiyan nasa, saboda ana cewa idan kana yi wa wanda kake ƙi hasada, to lalle babu shakka taki take zaman mai. Gwara ma ka tsaya ka yi shi Allah da Annabi, ko da kuwa me yake aikatawa.